Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi da muke gabatarwa na mu koyi Forex a TV channel a ƙarƙashin wannan channel tamu mai albarka. Har kullum sunana Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel, wanda idan wannan shine farkon zuwan ka na wannan channel, akwai videos kala-kala sun kai 100 da wani abu akan wannan channel, wanda kowanne zaka bi su ka je ka kalla. Na yi darasi a baya daki-daki, version 1, version 2, version 3. Wannan sabon version ne na 2025 a cikin wannan azumi na Ramadana dan neman yardar Allah a cikin al'amuran. So wannan darasi a baya na yi bayani akan yadda ake saka Bollinger Band indicator, kuma da yanda za a ɗauki trade a kanta ta hanyar amfani da default setting ɗin da ta zo da shi. Baka buƙatar wani abu na complication, sai dai idan kana buƙatar settings, akwai settings kala-kala waɗanda su kuma waɗannan daban ne. Za a iya mana magana sai na yi bayani a kansa insha Allah. Akwai link da lambar waya a jikin background na wannan bidiyo, wanda duk wanda kake buƙata za ka shiga. Sannan akwai link na WhatsApp a description na wannan. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga kan bidiyon tsaye kai tsaye. Ku tsaya a saurari bayanin da nake yi sosai domin a gane yanda abin yake insha Allah, sannan kuma a dinga gwadawa. Eh to, abu na biyu, ko in ce na gaba, wanda za mu indicator ta gaba da za mu ɗora da yanda ake amfani da ita, za mu danna sai mu shiga. Za mu fara cire wannan. Idan muka cire ta, za mu yi deleting. In muka yi deleting, chart ɗinmu zai dawo normal. In no chart ɗinmu ya dawo normal, sai mu koma wajen functions. So yanzu mun gama da wannan kenan, mun gama da wannan. Za mu shiga wannan envelope ɗin. Envelopes da aka sani kamar normal envelopes ne da ake shi, yana rufe price ne sama da ƙasa, kamar amfanin ta kenan, wanda insha Allah yanzu idan na saka ta, tana da settings haka kamar haka ita ma. To idan na saka ta, za ku ganta gashi abinda take, tana rufe price ne samansa da ƙasansa. Amfanin envelope kenan. So ita ma idan price ɗin yana tafiya sama ko ƙasa, to dole ya buɗe sama in zaka buɗe envelope, ko kuma ka buɗe shi a ta ƙasa. Tana da baki guda biyu. Sannan akwai settings ɗin da ake mata. So wannan shine insha Allah. So wannan shine amfanin envelopes, an gane ai, shine amfanin envelopes, ko kuma tana ɗaukan yanayi da envelopes ne. Akwai settings ɗin da ake mata wanda za ta nuna maka cewa price ɗin yana tafiya a samanta da ƙasanta, baya fita. Yanzu in kuka kula, za ku ga price ɗin kawai taɓa ta yake yana tafiya. To za ku ga cewa a default setting muna da red, muna da red, sannan muna da blue, muna da red, muna da blue. So kuma a lokacin da red ta crossing blue, to ana buying. Okay, lokacin da blue ta crossing red ta ƙasa, ana tana confirming cewa kasuwa za ta juya ta fara sama. Haka a lokacin da blue ta crossing red, yana nuna cewa kasuwa za ta yi wannan. So kamar a wannan tafiyar misali, zan bayar, gashi nan na sa envelope, ko kuma bari in koma in ƙara cire ta sai na saka saboda mutane su gane. Gashi nan indicator mu yanda ake a sata. Zaka zo wajen functions, in ka zo shine sai ka zaɓi indicator. Gashi nan a envelopes, kowace ka zaɓi guda ɗaya wacce take ma aiki. Sai mu danna envelopes. Muna danna envelopes, za mu bar settings ɗin gaba ɗaya. Idan kuma kana so ka canja level, zaka zo ka rubuta, sai kai adding level, level 1, level 2, level 3. Wannan zaka bashi number 1, zaka bashi 2, wannan zaka bashi a 3. Nan sai ka sa misali good, misali sai ka ce me? Good. Nan, okay, sorry, nan ka bar shi a buy misali, ka bar shi a let's say a ce off, off. Wannan ka bar shi a middle, middle. Wannan ka bar shi a down. Middle bai yi ba, double D ne, middle. Ka bar shi a middle, sai ka danna down, sai ka danna back. Kana danna back, sai ka danna done. Idan ka danna done, sai ka ƙara danna back, sai ka danna. So kun gani, gashi nan ta riga ta zo. So a lokacin da za ku ga cewa menene ya fito, ga ainihin indicators mu, ga waye wannan, ga middle, middle ɗinmu, ga waye. Kowace akwai abin da take nunawa, kuma kowanne akwai signal ɗin da yake badawa. Idan kasuwa ta taɓa middle line, yana nuna cewa an samu overbought sosai. Haka idan a ƙasa take ta taɓa down line, an samu over, okay, an samu oversell, oversold, so kasuwa za ta yi a sama kenan. Amfanin wannan middle ɗin da na seta. So ita kuma ainihin signal ɗin yanda take, ga ta nan. So yanzu yaya ake yin trading da ita? Yanda ake trading da ita shine, na farko zaka duba ina kasuwa take yin direction ɗin kasuwar menene. Yanzu a nan gurin in kuka kula, za ku ga cewa kasuwar gashi price yana tafiya A saman blue line ne. So gashi nan mun taho blue line, blue line, sai aka yi breaking, sai aka je aka taɓa middle line. To yana nuna cewa kasuwa ƙasa za ta yi. So kasuwa sai ta zubo ta yi ƙasa kenan. Mun gane ai? So envelope kenan. Haka kun gani, da ta zubo sai ta yi ƙasa. Kun ga ai an taɓa middle line. Tunda ta taɓa middle line so ɗaya, ta taɓa middle line, sai aka yi breaking. Ana breaking kuma sai kasuwa ta riga a ta taho. Kun gani, ta koma ta juya, ta canja direction. An gane? So da ta juya a ina? Yanzu misali sai mu duba kuma na downtrend. Misali na down, kun ga ai da ta juya, yanzu price ya dawo yana tafiya a ƙasan blue, a ƙasan red, yana taɓa red, yana taɓa red, yana taɓa red. So ba zai juya ba har sai price ya juya ya koma kan blue, zai ci gaba da tafiya. Kamar, afwan, kamar yadda abin da ya faru a nan kenan. An gane? So zai juya ya ci gaba da tafiya a blue. So abin da zamu kula shine, ɗan tips da za a yi la'akari da shi shine, lokacin da kasuwa take tafiya a saman blue, take tafiya a saman blue, ba ta breaking red ba, price yana tafiya a saman blue, to wannan yana nuna buying kenan. Kamar nan gurin kun ga buy ne, nan ma buy ne, nan ma buy ne. Haka idan price ya dawo yana tafiya a ƙasar red, yana taɓa red, yana tafiya a ƙasa, to wannan yana nuna a sell ne. Kamar nan gaba ɗaya kun ga blue buy, kun ga nan ai buy, sorry, nan buy, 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 buy. An gane? So duk lokacin kuma da ya dawo yana tafiya a ƙasar red, shi kuma wannan price idan yayi crossing, kun ga yayi crossing ya dawo ƙasar red, sell. Ga nan ya dawo ya overbought kenan, ya dawo sell, nan ma sell, nan ma sell. An gane? So wannan shine abin da take yi. So mostly za ku gani cewa kasuwar wani lokacin takan ɗan ratsa ta wannan, ta ɗan ratsa ta shigo cikin wannan ɗaya signal line ɗinmu na wannan. To amma duk lokacin da kuka ga ta zo ta taɓa wannan line, to yana nuna cewa kasuwar za ta yi ƙasa sosai da sosai, kamar yadda abin da ya faru a nan. Kun ga kasuwar sai ta yi ƙasa, ta canja direction. So wannan shine. Yanzu bari in dubo kasuwar da take down sosai, shi ma sai mu ɗan gani mu gani insha Allah. Kun gani, kamar nan gurin, kun ga kasuwa a nan tana tafiya blue buy, blue buy, blue buy. Da ta dawo, sai ta dawo nan, sai ta dawo ta taɓa middle line ɗinmu, yana nuna cewa za ta yi ƙasa. Gashi nan kun ga sell, sell, sell. Kun gani, duk lokacin da ta taɓa red ana selling ne. Haka za ta iya zuwa, za ta iya wucewa ta taɓa har wa'annan line mu na tsakiya insha Allah. So ita wannan amfanin envelope kenan a takaice, kuma tana da settings da ake yi. Na gaya mana wannan, na mana bayani ne akan default settings. Duk lokacin da zaka zo ka yi amfani da sell, ya tabbatar cewa a candle ɗin da aka yi akwai displacement. Bayan kasuwa ta yi tafiyar sama sosai sosai, to in dai ta ma dogon candle wanda har ya yi closing a ƙarƙashin red ɗinka, to ka ɗan jira ta koma, sai ka danna sell. An gane? So haka na blue ma, lokacin da aka yi dogon candle guda ɗaya wanda ya koma saman blue ɗin, to a nan next candle za ka yi buying, kamar abin da ya faru a nan. Kun ga da kasuwa ta zo ta taɓa red, sai ta yi dogon candle wanda ya je ya yi closing a saman blue, to sai ya dawo sai ya ci gaba da buying. An gane ai? To ita ma haka signal ɗin take tafiya kuma a normal settings. So ai abin da za a yi la'akari shine, kun ga cewa da kasuwar ta zo nan, bayan ta gama siya, tana ta siya, tana ta siya, sai aka yi dogon candle guda ɗaya. Ana yin dogon candle guda ɗaya, to shikenan, sai kasuwa ta dawo ƙarƙashi, ta koma, ma'ana ta koma ƙarƙashin wannan red signal ɗin tamu. To don haka sai mu ci gaba da selling. Mostly muna amfani da ita lokacin akwai wani abubuwa da suke faruwa a kasuwa insha Allah. So wannan shine, kuma wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna like da subscribe. Sannan idan kana buƙatar course na wannan, akwai link a description zan saka, wanda insha Allah ba yanzu ba dai, akwai link da course ɗin da zaka siya, zaka iya siyan shi. Wannan complete ne, daki daki, strategy ne mai zaman kansa. In gold kake so, na euro USD, inda waye, kuma course ɗin bashi da tsada, zaka siya ka kalla ka gane yadda tsarin yake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.